Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, kuma muna neman gafaransa, muna neman tsarinsa daga sharrukan kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi, to ba mai ɓatar da shi. Wanda ko Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓatar da shi, to ba ka iya samun wanda zai shiryar da shi. Ina shaidawa ba wani bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Kuma ina shaida cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah matukan jin tsoron Allah, kada ku sake ku mutu face sai kuna musulmai. Ya ku ƴan uwa, mu ji tsoron Allah kuma mu ribanci wannan wata mai albarka ta hanyar yin ayyuka na alkhairi, ayyuka na gargara a cikin wannan wata. Na daga cikin mafi cancantan wanda ya kamata mu bashi kulawa a cikin wannan ainihin wata mai albarka shine tilawan Alƙur'ani mai girma. Domin Alƙur'ani mai girma yana da wasu keɓantattun al'amurra na musamman a cikin watan Ramadana. Saboda a cikin watan Ramadana ne aka fara saukar da Alƙur'ani mai girma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki yana cewa watan watan Ramadana shine wannan wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, kuma shiriya ne ga mutane, kuma bayani ne ainihin na shiriya ɗin da kuma rarrabewa tsakankanin gaskiya da ƙarya da abin da yake daidai da abin da ba daidai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ba da kula ƙwarai watan karatun Alƙur'ani ko kuma da Alƙur'ani ɗin a cikin watan Ramadana fiye da yanda yake ba shi kulawa a cikin watan da ba shi ba. Kuma abin da ke ƙara nuna mana haka shine abubuwa guda biyu. Abu na farko, mala'ika Jibril alaihi salam watan yakan sauko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane dare cikin watan Ramadana, yana ainihin watan mudarasa na Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsawaita tsayuwa sosai a cikin watan Ramadana, watan dan yin sallah ta hanyar karanta Alƙur'ani a tsaye kenan. Musamman ma kuma a cikin goman ƙarshe na watan Ramadana ɗin nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya ma kai yakan raya daren gaba ɗaya, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yakan tashi iyalansa. Wannan yana nuna mana cewa watan yawan doguwar tsayewa da yake yana da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan karanta Alƙur'anin kenan a cikin ainihin tsayuwar sallar shi ta dare. Ya ku bayin Allah, ku yawata karatun Alƙur'ani, watan ku yawata tilawar littafin Allah mai girma da buwaya a cikin wannan wata, domin a cikin tilawan Alƙur'ani a wannan wata akwai shiriya kuma akwai haske, sannan akwai yawaitar lada, yawan samun lada, sannan akwai yalwatan ƙirji. Watan duk mutumin da ke karanta Alƙur'ani gwargwadon hali yana yawan karanta, zai samu shiriya daga Allah madaukakin sarki, sannan zai samu haske a cikin zuciyarsa, zai samu sauƙi a rayuwarsa, sannan Allah zai yawaita mashi lada, sannan Allah zai yalwata ƙirjin shi, wanke zuciyar shi, sannan yana da wani ainihin sakamako na wani kasuwancin da ba a samun faɗuwa cikin shi. Allah madaukakin sarki yana cewa lalle waɗanda suke karanta littafin Allah madaukakin sarki kuma suna tsayar da sallah, suna ciyarwa daga abin da Allah madaukakin sarki ya arzuta su a ɓoye da bayyane, to lalle wannan suna kwaɗayi ko suna fatan wata kasuwanci wanda babu faɗuwa a cikinta. Kuma Allah madaukakin sarki zai cika musu ladansu, sannan kuma zai ƙara musu daga cikin falalarsa, domin Allah madaukakin sarki mai gafara ne ko mai godiya ne ga aikin bayan shi. Ya ko bayan Allah, ku yawaita tilawan Alƙur'ani mai girma, domin A cikin tilawan Alƙur'ani mai girma akwai biyayya ga Allah, akwai kuma ihsani, sannan akwai ƙaruwan imani. Ma'ana duk lokacin da mutum yake karanta Alƙur'ani, to zai samu wannan abubuwan a tattare da shi, zai samu ainihin kasancewa shi mutumin kirki mai yi wa Allah biyayya, sannan kuma zai kasance a cikin masu ihsani. Sannan kuma hakan zai ƙara mashi imani da Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma zai samu watan waraka daga dukkan wasu cututtuka, sannan kuma zai samu shiriya zuwa hanya ta ainihin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, ya ku mutane, haƙiƙa wa'azi ya zo muku daga gurin Ubangijinku, sannan da shiriya ko ku da waraka ga abin da ke cikin ainihin zukatanku, sannan da shiriya da kuma rahama ga muminai. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa muna saukarwa a cikin Alƙur'ani abin da yake shi waraka ne, kuma sannan ainihin rahama ne da jin ƙai ga muminai. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ka gaya masu, ka gaya wa mutanenka Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi Alƙur'ani watan ainihin shiriya ne ga masu imani, sannan kuma waraka ne. Ma'ana duk wanda yake karanta Alƙur'ani, in kana neman shiriya to karanta Alƙur'ani. In kana son ka samu waraka daga dukkan wata damuwa, daga dukkan wani abin da ke maka kaikayi a cikin zuciyarka na shirka ko na munafici ko biɗa ko abin da ya kama da haka, to ka rinka karatun Alƙur'ani da tadabburi. Allah zai baka waraka akan wannan, zaka samu sabati insha Allah. Allah madaukin sarki yana cewa haƙiƙa watan haske ya zo maku daga gurin Allah madaukakin sarki, watan da kuma ainihin watan littafi wanda ke mai bayani akan abin da yake daidai da abin da ba daidai, bai bayyana maka hanya shirya. Sannan kuma Allah madaukakin sarki yana shiryar da mutane wanda duk ya bi wannan, to Allah madaukakin sarki yana shiryar da duk wanda ya bi shi watan zuwa ga yardan Allah din da kuma ainihin hanya ta zama lafiya da kwanciyar hankali. Sannan Allah yana fitar da su daga cikin dufai zuwa haske na imani da izinin Allah madaukakin sarki. Sannan Allah madaukakin sarki zai shiryar da su ko yana shiryar da su zuwa ga ainihin hanya madaidaiciya, hanya mai kakkiya, hanya tabbatacciya. Ya ku bayin Allah, ku yawaita karatun Alƙur'ani, domin a cikin tilawan Alƙur'ani akwai samun ganima, akwai samun arziki. Amma ƙauracewa Alƙur'ani to lalle zai zama mutane ainihin watan baƙin ciki da ainihin da na sani. Ku yawaita karatun Alƙur'ani mai girma, domin karanta Alƙur'ani mai girma yake cewa madalla da irin wannan tattali da tanaji wanda mutum ya yi don saboda tashin alƙiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku karanta Alƙur'ani, fa innahu, domin shi wannan Alƙur'ani din ranar tashin alƙiyama zai zo yana ainihin ceto ga masu karanta shi, masu aiki da shi. Ku karanta ainihin wa'annan surori guda biyu, shine Suratul Baqara da Suratul Ali Imran, domin wa'annan surori guda biyu ran tashin alƙiyama za su zo kamar wani girgije, suna ba da kariya, suna yin shaida, suna neman tsira ga ainihin wasu masu karanta su. Ku karanta Alƙur'ani ko ku karanta Suratul Baqara, domin haddace Suratul Baqara da karanta Suratul Baqara watan a cikin shi akwai ainihin albarka. Sannan barin karanta ta zai zama da na sani da hasara. Sannan duk wasu masu ainihin baƙala, yan sihiri da bokaye da masu ƙarya da masu yaudara ba sa samun ainihin watan iko akan Suratul Baqara. Dan haka duk mai karanta Suratul Baqara to gidan shi ba zai samu abubuwa na shaidanu ko na tashin hankali ko na yaudara ko kuma na maha'inta ba. Allah duk zai ba shi kariya daga wannan. Ya ko bayan Allah, ku sani mafi alkhairin wannan al'umma, wanda suka fi kowa alkhairi a cikin wannan al'umma ta musulmi, shine wanda ya koyi Alƙur'ani kuma ke koyarwa. Mutumin da ya koyi Alƙur'ani yake koyar da Alƙur'ani, to na daga cikin mafifitan wannan al'umma, mafi alkhairinsu. Saboda haka in kana son ka zama cikin watan mafi alkhairin al'umma, to ka zama kana karanta Alƙur'ani, kana koyan shi kuma kana koyarwa. Domin na daga cikin mafi alkhairin ayyuka shine watan mudarasan littafin Allah madaukakin sarki. Duk wanda ya aiki da Alƙur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki zai ɗaukaka matsayinsa. Wanda ko ya ƙaurace ma Alƙur'ani, ya yi watsi da karatun Alƙur'ani, ya bar aiki da shi, Allah zai ƙasƙantar da shi, ya tozartar da shi, ya mai da shi ƙasan ƙasa.
Allah madaukakin sarki yana cewa haƙiƙa watan mun saukar da wani littafi wanda a cikin shi akwai ainihin ɗaukakan darajanku, akwai ambatanku, amma dai ba za ku hankalta da wannan ba. Ku yi maza maza, ku yi rige, ku riƙe wannan alƙur'anin mai girma ɗin dan Allah madaukakin sarki ya ɗaga darajojinku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah madaukakin sarki yana ɗaukaka da wannan littafin, Allah na ɗaukaka wasu mutane, sannan Allah na ƙasƙantar da wasu kuma ta sakamakon ƙin yin aiki da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairinku shine wanda ya koyi alqur'ani kuma ya koyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa watan wasu mutane ba su taɓa ainihin tattaruwa ba a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah maɗaukin sarki, suna karanta littafin Allah, suna tadarasun shi tsakankaninsu, face sai ainihin watan ainihin sakina, watan nutsuwa ta sauka gare su, sannan rahama ta lulluɓe su, sannan mala'iku su kewaye su, kuma Allah zai ambace su a gurin waɗanda suke gurin Allah, watan mala'iku. Allah zai ambaci waɗannan bayan masu karatun Alƙur'ani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina yi mana wasiya ni da ku da yawan karatun Alƙur'ani mai girma, musamman ma a cikin wannan wata mai albarka, mai karamci, mai daraja, shine watan Ramadan, watan Alƙur'ani. Sannan mu guji daga ainihin tasarrufi na yau da kullum da shagaltuwa, musamman da ainihin watan tsare-tsare ko tattalin ainihin wasa'il na tawasul ɗin nan. Wannan ka zo kana karatun Alƙur'ani, ka zo ko kuma ka zauna, wannan watan ya shigo, kullum ka kafe ma waya, kai ne ainihin watan WhatsApp, kai ne Facebook da sauran ainihin wannan ainihin watan abin nan na tawasul ɗin wannan, su ɗauka hankalinka, watan hamma ana ƙoƙarin wai bari a je a yada rana da irin wannan abubuwa ɗin. To mu guji wannan, saboda za su sace mana rayuwarmu lokacin da muke rihe su ɓata shi gaba ɗaya. Kai baka sani ba, rayuwarka tana tafiya, ka makale ma wa'annan abubuwa, su zo su kwashe maka lokacinka, duk baka sani ba. Sai an waye gari ka ga baka sani ba, har watan ya kare. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Ibadallah, inna Allah ta'ala amarna bi amrin bada fihi bi nafsi, faqala subhana: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.